Ku kasance da Shakallo TV a koda yaushe. A nan ga jerin abubuwan ban mamaki kashi na biyu. Machu Picchu a Cadereyta a ƙasar Peru da kuma Petra Ma'an Jordan, sai kuma The Great Pyramid of Giza ta ƙasar Alkahira, Egypt. Gidan tarihi na Machu Picchu a ƙasar Peru. Masana ilimin ɗan adam sun bayyana wannan wuri da cewa ya samu ne zamanin sarkin ƙabilar Inca Pachacuti, wanda ya mulki a 1438 zuwa 1472 a ƙarni na 15. Shi ne ya sa aka gina masa shi akan wani babban tsauni da ke gabashin Cadereyta a kudu da ƙasar Peru da ke nahiyar kudancin Amurka, wanda yake da girman mita 2,430 da tsayin ƙafa na 7,970. Ana kiran wannan waje da sunan ɓoyayyen garin ƙabilar Inca saboda babu wanda ya san shi sai su, kuma shi ne ya fito da ƙwarewa da fasahar mutanen wannan yanki. An kammala shi a wajejen shekarar 1450, amma aka yi watsi da shi kusan shekara 100 a lokacin da Turawan ƙasar Sifaniya suka zo Peru mulkin mallaka, waɗanda har suka gama mulkin su ba san wannan wuri ba, kuma ba wani mahaluki da ya san shi a faɗin duniya baya ga 'yan ƙabilar Inca. Har sai da masanin tarihi ɗan ƙasar Amurka Hiram Bingham ya gano wajen kuma ya bayyana shi a duniya a shekarar 1911. An gina Machu Picchu da manya-manyan duwatsu inda aka yi katanga da wasu tsarukan ɗakuna guda uku. Akwai Intihuatana da kuma The Temple of the Sun da kuma The Room of the Three Windows. Kasancewar wannan waje a saman tsauni sai ya zama wada waje da manyan sarakunan wancan lokaci suka mai da shi wajen shaƙatawarsu da holewarsu. Suna tare da ma'aikata daban-daban da suke zuwa suke musu aiki. Akwai ƙoramu da koguna da suka ratsa ta wannan tsauni, kuma waje ne da yake ba da yanayi mai kyau na lokacin sanyi ko na zafi. Yawancin ginin na ciki an sake gina su ne da adana su domin masu yawon buɗe ido su ga yadda ainihin gine-ginen suke. An bayyana shi a matsayin gidan tarihi a ƙasar Peru, daga baya ya shiga na duniya bayan amincewar ƙungiyar UNESCO a shekarar 1883. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Machu Picchu na Peru. Petra, wanda aka fi sani da Albatra. Ana kiran wannan waje da Raqmu, shine garin tarihi da al'adu na kudancin ƙasar Jordan. Petra tana tsakanin Jabal al-Madba a wani matsuguni mai kewaye da tsaunuka da suka yi iyaka da gabashin kwarin Araba wanda ya gangara zuwa kogin Dead Sea, mataccen kogi, har zuwa gaɓar kogin Aqaba. Kuma nan ne aka tabbatar da cewa inda Annabi Musa ya doka sanda lokacin da jama'a Fir'auna suka biyo shi. Fiye da shekaru 7,000 kafin zuwan Annabi Isa, 'yan ƙabilar Nabatiyan sun zauna a wannan waje inda ya kasance babban birnin su a farkon ƙarni na huɗu. Ƙabilar Nabatiyan sun kasance Larabawa ne makiyaya da suka bunƙasa ta hanyar kasuwanci da tafiye-tafiye da harkar noma da sarrafa duwatsu. Duk da cewa suna zaune a tsantsar Sahara, amma harkokin kasuwanci su sun bunƙasa. Kuma hakan ya ba su damar kaucewa abokan gaba a duk lokacin da suka musu hari, musamman saboda manyan duwatsun da suke kewaye da wurin. An kiyasta mutanen da suka zauna a wajen sun kai fiye da 20,000, musamman bayan da suka gina kushewar sarki Aretas na huɗu. Daular Nabashiyan ta yi alaƙa da daular Romawa a farkon ƙarni, amma daga baya a shekara ta 106 ta rasa 'yancinta ta koma ƙarƙashin Rumawa, suka mamaye ta da canza mata suna zuwa Arabiya Fatiriya. An samu dakushewar kasuwanci ta ɓangaren sufurin ruwa. A shekara ta 363 aka yi girgizar ƙasa da ta rusa gine-gine masu yawa. Ana kiran wannan birni da birnin fulawa saboda caccanzawa ta kala-kala da duwatsun da aka sassaƙa suke. An sa garin Petra a wajen tarihi na UNESCO a shekarar 1985, inda suka bayyana wajen a matsayin mai matuƙar daraja na al'adu da mutum ya taɓa mallaka. A shekarar 2007 aka zaɓi Al-Khazna a cikin sababbin wajen abubuwan mamaki na duniya. Rikicin da aka yi a yankin ƙasashen Larabawa ya janyo raguwar 'yan yawon buɗe ido da wancan lokaci sukan kai 918,000, amma daga baya a wajejen 2019 hakan ya bunƙasa zuwa har sama da miliyan 1.100.
Sannan kuma a wannan wuri ne na Petra kabarin Annabi Haruna ɗan uwan Annabi Musa yake. Haka kuma a shekarar ta 2006 ne aka yi wani gagarumin bincike inda aka jefa kyamara mai tafiya da kanta ta gano wani gine-gine a cikin Sahara masu tsohon tarihi, wanda hakan ya ƙara wa Alpetra girma. Dutsen Dala na ƙasar Masar shi ne wanda ake kira da Dalar Kofo, mafi tsufa da girma fiye da ragowar guda uku a iyakar garin Giza a babban birnin Cairo na ƙasar Alkahira. Ya kasance da daɗe a cikin dukkanin abubuwan ban mamaki na duniya guda bakwai, kuma shi kaɗai ne wanda ya rage ba tare da ya sauya ba. Masana tarihi na ƙasar Masar suna da'awar cewa an gina Dalar Pyramid a matsayin kabari na sarki na huɗu, Fir'auna Khufu, kuma an sami tsawon shekara 10 zuwa 20 ana gina shi. An gama shi a shekaru 2560 da suka wuce. Babban wazirin sarki Khufu, Hamiyun, wanda ake kira da Hemon, shine ƙashin bayan wannan gagarumin aiki na Dalar Pyramid. Yana da tsayin mita 146, kwatankwacin taku 481, amma bisa sabuwar ƙididdiga da aka yi yana da tsayin mita 230 da kuma taku 756 tun daga tsayin samansa har ƙasa. Shi ne gini mafi tsayi a duniya fiye da shekaru 3,800 da suka wuce, har sai da aka yi ginin gagarumar cocin nan ta Lincoln Cathedral a ƙasar Ingila a shekarar 1311. Yana da nauyin kusan tan miliyan 6. An yi shi ne da bulallukan ƙasa da na duwatsu sama da guda 2,300,000. Masana sun kai sun kawo game da irin ƙwarewa da aka nuna wajen ginin Dalar Pyramid, amma mafi karɓaɓɓen bayani ya nuna cewa mutane ne kan murgino manyan duwatsu da akan haƙo a kwarin ramuka tun daga waje mai nisa zuwa inda aka gina shi. Akwai ɓangarori guda uku sanannu a cikin Dalar Pyramid: ɗaki na ƙasa, nan ne gidan da aka yi na shimfiɗar Dalar Pyramid, da ɗakin sarauniya da kuma ɗakin sarki. A faɗin farfajiya da dutsen Pyramid akwai wasu guda biyu kuma da aka gina domin ajiye gawa musamman saboda sarki Khufu. Ɗaya kusa da wannan babban, sai ɗaya kuma daga kusa da kogin Nilu. Akwai wasu ƙanana da aka gina domin matansa, sannan da akwai ƙanana kuma akan hanyoyi wanda aka tanade su na musamman domin manyan fadarsa da suka kewaye babbar dutsen Pyramid. Masana tarihi da bincike sun tabbatar da cewa kusan mutum 100,000 ne wanda aka sa su gida biyar bisa ƙwarewarsu su ne suka haɗu wajen ginin wannan babbar dalar pyramid. Ku saurare mu don jin ragowar abubuwan mamaki na duniya.